To fa, ana wata ga wata. Sanarwa da zafi-zafinta, yanzu yanzun nan aka samu sanarwa daga bakin shugaban ƙasar Iran, inda ya ci alwashin cewar suna nan suna neman Benjamin Netanyahu sai sun kashe shi. Suna nan suna neman shi ruwa a jallo, wato shugaban ƙasar Isra'il. Wannan sanarwa ta biyo bayan cece-kuce da aka yi na cewar ya mutu, daga baya aka samu tabbacin bai mutu ba. So wasu ma sun yi raɗe-raɗen cewa ai wannan bidiyon da aka fitar jiya AI ne, AI bidiyo ne. To daga baya ya fito ya ƙaryata, ya ce ba AI bidiyo ba ne. Saboda dalilin da ya sa a cikin bidiyon da aka fidda na farko an ce yatsu shida ne a hannunsa. So daga baya ya zo ya ƙaryata, ya nuna gashi nan, ya ce yatsu biyar ne a hannunsa. To baya da haka shugaban ƙasar Iran ya fito ya ce suna nan suna bibiyansa sau da ƙafa, duk inda ya shiga sai sun zaƙulo sun kashe shi. Ba ma'ana ba suna nufin za su zaƙulo shi hannu da hannu ba, a'a, kowa dai ya san yadda ake da system na zamani, suna tracking ɗinsa kuma za su kai masa farmaki. Lalle lalle kuma mu muna ci gaba da taya su da addu'ar Allah ya ba su nasara su kashe wannan azzalumin arnan. Ubangiji Allah ya amince. Wannan labarin da muka zo muku da shi na farko kenan. Sai kuma labari na biyu ɗin dai, labaran yau duk masu daɗi ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Za ku ji labari na gaba. A labarin na gaba za ku ji cewar yadda shugaban ƙasan Iran, I'm sorry, shugaban ƙasan America Donald Trump ya buƙaci China da ta taimaka masa wajen buɗe tekun Strait of Hormuz. So suka ƙi amincewa, da kuma ƙasar France. Duk sun ƙi amincewa, amma matsalar da aka samu yau, ko in ce rahoton da aka samu yau, ita Faransa ta amince. Don yanzu haka ma labarin da yake fita daga majiya mai ƙarfi ta jaridar Reuters shine Faransa ta tura dakarunta 10,000, wanda ya sa su kuma China suka ce ai tura wa'innan dakarun kamar an tura gawa ne. So ma'ana sun yadda da ƙarfin da Iran take da shi wajen cewar waɗannan dakarun da za a tura ba za su iya yin komai ba. Kuma mu ma abin da muke da yaƙini a kai kenan, ba abin da za su iya. Ba abin da za su iya, alfarman manzon Allah, ba abin da za su iya. Ba za ma su kai labari ba, za a gama da su insha Allahu rabbi. So da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da shi kanshi Donald Trump yake yi wajen ganin an daina ba shi goyon baya wajen yaƙi da Iran. So ai ba zai samu goyon baya ba kuma insha Allahu, saboda wannan ya nuna cewar ya riga ya gaza. Duk wanda ya yarda cewa shi jarumi ne ba zai nemi taimakon wani ba, tunda yana ganin shi ma ya isa. To ba mu je ga na gaba kuma. A labari na gaba kuma za ku ji yadda shi shugaba Trump, astagfirullah, na ma ce shugaba Trump, matsiyacin nan Trump, shugaban ƙasansa na America, inda yake ikirarin cewar ƙungiyar NATO za ta fuskanci ƙalubale a wajensu wajen ganin cewar ta ƙi taimaka musu domin yaƙi da Iran. A taƙaice dai hankalinsa ya tashi, ya tashi, ya kasa samun nutsuwa, nema yake ga waɗanda za su taimaka masa. To duk da cewar dai wata majiya, ko in ce wata gidan jaridar, tana fidda cewar wannan barazana ce kawai yake yi ma ƙungiyar NATO, domin babu abin da zai iya a kai. Ya yi kalamai masu zafi-zafi a kan ƙungiyar NATO, wanda har yake sa wasu sharaɗuɗɗuka na cewar in har bata amince ba za ta iya fuskantar wannan ƙalubalen. Za dai ku ji a cikin labarin, kan na cika ku da surutu. Fatan za a yi sauraro lafiya, a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Yanzu yanzun nan sanarwa daga ƙasar Iran a gaya ma duniya. Iran yanzu yanzu nan ta fitar da sanarwa, sanarwa mai zafi, kar ka bari wannan bayanin ya wuce ka. Iran fa ta fitar da bayanin cewa fa sai dai Benjamin Netanyahu ya ƙara rayuwarsa yana ɓuya, amma sun yi alƙawarin sai sun kashe shi, sun yi alƙawarin sai sun kawo ƙarshen rayuwarsa. Manya-manyan gidan jaridun Turawan Yamma irin su Reuters, Al Jazeera ne suka ruwaito wannan bayanin, wato babban kwamandan IRGC da New Supreme Leader, wato Mojtaba Khamenei, sun yi alƙawarin cewa sai sun kawo ƙarshen Isra'il PM, wato Benjamin Netanyahu, sai sun kawo ƙarshen rayuwarsa. Kuma su ƙara da cewa fa da raɗe-raɗen da ake ya mutu ko bai mutu ba, su dai ba ruwansu, ko bai mutu ba, duk inda suka samu tabbacin ko ya dira a wurin ko ya sauka a wurin ya daga baya tashi, iya gurin da ya sauka ma sun kai mai hari, ko a ina ne, ko a ina ne gurin, duk gurin da ya kasance ya dira a wurin yayi wani uzurin ya bar gurin, suna nan suna bibiyan sahunsa. Taku da bai wuce, sun ce tazaran taku bai wuce tsakanin taku biyu ne ya rage tsakaninsu ba, kuma duk ya gama guje-gujen shi sai sun kawo ƙarshen rayuwarsa.
To anyway dai, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. Wannan shine abin da muke jira a duniya yanzu haka. Wannan shine labarin farin cikin da kowane musulmi a duniya yanzu haka yake so ya ji. A taimaka a sharing din bidiyon nan, a sharing din bidiyon nan. Sanarwa ne direct daga ƙasar Iran. Allah ya samu dace.
Fa da zafi zafinta a halin yanzu, dakarun sojojin ƙasar Iran sun ɗau alwashi, ko in ce sun yi alkawarin kashe Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, daidai lokacin da ake ta yada labaran cewa Benjamin Netanyahu, wato Prime Minister Isra'ila, ya riga ya mutu. Wanda da lamarin ya kai ya kawo, Benjamin Netanyahu ya fito ya saki wani bidiyo a Twitter page ɗinsa, ko da ke mutane sun ce ai a bidiyon ma an ga 'yan yatsunsa guda shida a matsayin guda biyar, saboda haka ya mutu, ya ai bidiyo ne. To a safiyar yau ma fa Benjamin Netanyahu ya ƙara sakin wani bidiyo duk dan ya tabbatar da mutane cewa yana raye a lafiya, da har yake ɗago hannayen nan nasa da aka ce guda shida ne, kamar da kuke gani a cikin bidiyon nan. Shi a dole sai ya nuna mutane yana raye. Wanda awanni kaɗan bayan fitowar wannan bidiyon fa sojojin ƙasar Iran suka ci alwashin kashe wannan bawan Allah, wato Benjamin Netanyahu. Amma shi kaɗai ba, dama tuntuni ƙasar Iran na da alwashin hukunta Donald Trump game da aika-aikar da ya a ƙasar Iran. Matsalan ba ta kai matsalan ba, a halin yanzu waɗannan ƙasashe biyu suna cikin ɗan lukutan yanayi, yanayi mara kyau irin na yaƙi. Ƙasar Iran ta ce munanan harara za su ci gaba da afkuwa akan ƙasar Isra'ila da kuma bases ɗin ƙasar Amerika da ke Middle East, yayin da ƙasar Amurka suka ƙara aikowa da ƙasar Isra'ila kayan yaƙin da za su ci gaba da yaƙar ƙasar Iran. Tattalin arzikin duniya na ci gaba da girgiza, farashin mai a duniya na ci gaba da tashin doron zabo. Ko da ke ƙasar Iran a halin yanzu ta ce ta buɗe gaɓar ruwa ta Hormuz da ta ce ta rufe a kwanakin baya, jiragen kowace ƙasa za su iya wucewa banda ƙasar Amerika, Isra'ila da ƙawayensu. Jiragen ruwa irin na su India, Pakistan, China ga baki ɗaya za su iya wucewa ta wannan guri lafiya lau. Wanda a halin yanzu masana suna ganin cewa wannan mataki da ƙasar Iran fa ta ɗauka mataki ne da ka iya kare tattalin arzikin ƙasar Amerika. Dama tuni a halin yanzu dala na ci gaba da karewa a faɗin duniya, to ƙara naushin dalar ta wannan ɓangare zai bayar da matsala sosai a tattalin arzikin ƙasar Amerika. Yanke muku labari ya koma gajere, ana ta fafatawa, ana ta gumurzu tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, an kasa samun wanda zai haƙura. Sai dai kamar yadda aka saba, kamar kowane lokaci, duk wani abu da ya fito sabo ni nawa in zo in gaya muku ne a wannan feji nawa. Saboda kamar kowane lokaci ku ci gaba da bibiya, mu haɗe a bidiyo na gaba. Allah ya ji kan iyayenmu. Sannan ga duk masu buƙatar siyan data mai sauƙi mai inganci, su je sauke manhajar Cashpay Data Soft. Manhaja ce da ke da matuƙar kyau da inganci, tana nan a Play Store ko App Store. Ga duk mutanen da suke amfani da wannan data za su riga su gaya muku irin sauƙi da kuma aminci na wannan data ta Cashpay Soft. Saboda haka ku bari a baku labari, ku ji ku soke kuma ku fara amfani da ita. Mu haɗe a bidiyo na gaba.
Idan har ƙungiyar tsaro na NATO da muke ciki ta gaza taimaka mana wurin yaƙi da Iran, to za ta fuskanci mummunan makoma, in ji shugaba Donald Trump na Amurka. Wato shugaba Trump ya rubuta a kafarsa ta Truth Social cewa ƙungiyar tsaro na NATO za ta shiga mummunan yanayi in ta ƙi taimaka masa a yaƙin da yake yi da ƙasar Iran. Shugaba Trump na cikin wani yanayi akan rashin samun nasarori da yake buƙata a yaƙi da ƙasar Iran. Mun samu waɗannan labaran a DW da TRT da Axios da Reuters da Jerusalem Post, duka sun buga wannan labaran, har da Fox News, wanda kusan komai na Trump tana goyon baya. Shugaba Trump ya nuna ɓacin ransa akan yanayin yadda ƙasashen duniya suka bijire mai, suka ƙi goyon bayan shi akan yaƙi da ƙasar Iran. Kwanaki Trump ya yi ƙoƙari da barazanar ficewa a ƙungiyar NATO, cewa Amurka na da ƙarfin tsaro da soja da komai da kuɗi da za ta iya yin komai ba sai da goyon bayan NATO ba. To yau kuma gashi ya zo yana goyon bayan NATO. Already ƙasar Faransa, Turkiyya, Italiya da sauran mambobi, Spain, sun ce ba za su shiga yaƙin ba, kuma su ma 'yan NATO ne, saboda in ƙasa ɗaya bata shiga ba, ba za a yi yaƙin ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wai ya aka yi Trump haka ne? Trump ya ce ya samu nasara. To ƙasar Iran ta tsaya ma Trump a maƙogwaro, shine gaskiyar magana. Ya rasa yanda zai yi, kuma ƙasashe sun ce ba za su shiga yaƙi ba. Wani shawara za ku ba ma Trump? Wani shawara za ku ba ma Iran? Kuma wani shawara za ku ba ma sauran ƙasashen duniya? Mu haɗa a comment section. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamali ba ta goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Zaman lafiya muke nema kuma shi muke goyon baya. Labaranmu muna samo shi daga manyan jaridu na duniya, mu kafa reference kuma mu zo mu yaɗa mu mutane ta inda ba za su samu wa'innan labaran ba. Na gode.
Alhamdulillahi, yanzu yanzu nan bayan shugaban ƙasar Amerika ya buƙaci ƙasar China da ƙasar Faransa da ƙasar UK su tura da jiragen su na ruwa na yaƙi zuwa Strait of Hormuz domin a sa Iran ta buɗe wato Strait of Hormuz ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfin tuwo kawai. To yanzu Faransa ita kaɗai ne ta amince za ta tura, ta ma riga ta tura naval warship ɗinta guda 10. Amma fa yanzu to ya ma za a iya yiwu a ce wai China ne zaka ce wai China ne za ta tura jiragen yaƙin ta zuwa Strait of Hormuz? China?
Sannan kuma ita ma UK fa, UK ta ce ba za ta yarda ta tura da jiragen yaƙin ta zuwa Strait of Hormuz, domin ta ce idan su tafi kaman gawa ne, ita ta tabbatar ba ko ɗaya ba zai dawo ba. Kai Iran, a ci gaba da addu'a, ana nasara. Allah ya sa mu dace.
Shugaba Trump na Amurka ya nuna ɓacin ransa da nuna fushinsa a fili akan yanayin yadda kafafen yada labarai har na Amurka ba su nuna goyon baya akan yaƙin da yake yi. Shugaba Trump ya ce kafafen yada labarai da dama na Amurka suna nuna kaman Iran ma suke goyon baya, wanda abin mamaki ya samu nasarori da dama, amma sai suna cewa Amurka ba ta samun nasara. Shugaba Trump ya ce yana kira da shugaban hukumar kula da kafafen yada labarai na Amurka da ake ce ma Brendan Carr cewa ya ɗauki mataki akan wa'innan kafafen yada labaran, saboda a cewan shugaba Trump suna yada labarai na ƙarya, na ƙage, wanda ba gaskiya ba ne. Yana samun nasarori a yaƙi da ƙasar Iran, amma wa'innan kafafen sun bijire gaba ɗaya, har yake cewa kamar ma ba kafafen yada labarai mallakin Amurka ba, sun koma kawai suna cin dunduniyan gwamnatinsa, ba su goyon bayan gwamnatinsa. Ya ce tun lokacin zaɓe su suke ta ƙoƙari kada ya samu nasara, yanzu kuma an zo yana samun nasara, wannan kafafen yaɗa labaran sun bijire gaba ɗaya. Wannan bayanan da shugaba Trump yake, ya rubuta shi a kafansa ta Truth Social, ya yaɗa ma duniya, ya nuna tashin hankali da damuwa akan halin da yake ciki da gwamnatinsa a yaƙi da ƙasar Iran, wanda duniya ta san gaskiyar abin da ke tafiya, in ma yana samun nasara, in ma baya samun nasara. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump? Shin da gaske ne gidajen talabijin da rediyo na Amurka ba su goyon bayan shi, cewa suke Iran ne ke nasara akan Amurka, ko da gaske ne Amurka tana nasara akan Iran? Ku kun san komai, mu haɗu a comment section. Kafan yaɗa labaranmu na Mamu Yusuf Bamalli.